Tourist in aka yi sa'a aka samu guda biyu a jihar Gombe, taruwa ake yi a celebrating. Yau ba wanda baya da ba wanda ke da kasa da guda biyu a Balanga Billiri. Ina so mu yi amfani da wannan dama, kuma wayanda aka ɗauko su aka ba su appointment ɗin nan, ba wai muna cewa sun fi kowa a ward ɗin ba. Allah ya riga ya rubuta rabonsu na ciki. A matsayin ku na iyaye da shugabanninmu, ku yi ta jan hankalin mutane. Idan mutum ya samu ci gaba, a yi mashi fatan alheri. Kada a yi wa kowa hasada. Al'umma dama yana cikin part na al'umma, da hasada da bakin ciki da mugunta da rashin gaskiya da cin amana ba sabo ba ne, yana cikin halayenmu na al'umma. Amma shugabanni irinku za ku yi ta wa'azi, kuna nasiha, zai taimaka sosai wurin rage irin wannan halin da muke ciki. Ina mika mana godiya ta musamman saboda kullum in muka yi kira ana fitowa. Na san last time da muka yi, muka zo, wayanda suka zo, mun yi alkawura na mashina guda 20, mun ce Muslim Umma 10, Christian communities guda 10.
Allah ya biya maka ma.
In Allah ya yarda, ya kamata daga yanzu zuwa gobe jibi, idan aka gama sasantawa beneficiaries, kuma muna da ka'ida. Abin da ya sa muka ce Muslim Umma da Christian a je a duba shine, a dubi pastor da ke wahala idan zai je bishara a church nashi, a dubi limamin da yake wahala a bashi. Ba a ba mai ƙarfi ba, ba a ba SLA ba, ba a ba wanda in ka bashi zai sayar ba. Duka ba sa cikin beneficiary.
Allah ya saka.
To a samo wanda yake buƙata. Ba ma bukatan mu je mu nemo da wahala a samo mashin kusan miliyan 2, a zo wani ya karɓi 500 ya sayar. Ba ƙaramin asara ba ne ake mana, kuma ba ƙaramin rashin godiya ba ne wannan. Abin da za ka iya amfani da shi, walau ta hanyar kai ma kana hawa kana kasuwanci, ka yi shekara sama da 5 kana amfana al'umma, har makwabtanka suna amfana. So ina ganin kamar yadda na faɗa,